Sudan na duba yiwuwar aiwatar da sabon shirin tsagaita buɗe wuta da Amurka da Saudiya suka gabatar. Jam'iyyar adawa ta Kurdawan Iran a Iraƙi ta yi iƙirarin fuskantar hari daga hukumomin Tehran. Harin da Isra'ila ta kai da jiragen sama ya haddasa kashe-kashe a kudancin Sudan da ƙasar Lebanon. Rundunar sojin ƙasar Sudan na duba yiwuwar aiwatar da wani sabon shirin tsagaita buɗe wuta tsakaninta da rundunar RSF da take gaba da ita. Wata majiyar gwamnatin Khartoum ta shaidawa AFP cewa Amurka da Saudiya da ke shiga tsakani ne suka yi kira ga ɓangarorin biyu da suka yi hankali nesa tare da dakatar da barin wuta. Sojoji da jami'an gwamnati za su yi wani taron gaggawa a wannan Talata don tattaunawa kan wannan sabon shirin wanzar da zaman lafiya a Sudan. Sai dai tattaunawar da Amurka ke jagoranta da sauran masu shiga tsakani irin su Masar da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta samu cikas sakamakon matakin ɓangarorin biyu na ci gaba da samun ikon yankunan ƙasar Sudan. Tun daga Afrilun wato 2023 ne Sudan ta dare gida biyu sakamakon yaƙin da sojojin gwamnati ke yi da kuma karɓe iko da arewaci da gabashin ƙasar, yayin da rundunar RSF ta mamaye yammaci da kuma kudancin ƙasar Sudan. Masu ceto a Mozambique na ci gaba da neman waɗanda suka ɓace a ambaliyar ruwa mafi muni da ƙasar ta fuskanta a tarihinta. Akalla mutane 114 ne suka mutu tun lokacin da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya fara malala. Wannan ibtila'in ambaliyar ruwar ta lalata kadarori da a ƙauyuka da dama na Mozambique. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana dokar ta ɓaci sakamakon ambaliyar, yayin da lardin Maputo da ke kudancin ƙasar Mozambique, wata ƙungiyar agajin gaggawa ta ziyarci wani babban yanki da ruwa ya mamaye gaba ɗaya da neman mazauna da suka makale tare kuma da tantance ɓarnar da ta faru. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a jiya kawai mutane sama da rabin miliyan ne na ƙasar da ke ɗauke da mutane miliyan 35 suka fuskanci raɗaɗin ambaliyar ruwa. Wata jam'iyyar adawa ta Kurdawan Iran da ke da headquarter a Iraki ta zargi fadar mulki ta Tehran da kai hari kan ofishinta da rokoki da kuma jiragen sama marasa matuƙa, inda ta kashe ɗaya daga cikin mambobinta tare da raunata wasu biyu. Wani babban jami'in PLK ya shaidawa AFP cewa harin ya samu asali ne daga kiran da jam'iyyar ta yi wa 'yan Iran da gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da kuma saboda tana da rundunar sojoji da ta samu horon soji. Ita dai jam'iyyar neman 'yancin yankin Kurdawa da aka kafa a shekarar 1991 a Iran ta ƙunshi mayaƙan da suka yaƙi 'yan ƙungiyar ta'addanci ta IS a ƙasar Iraki. Dama dai tun shekarun 1980, lokacin da Iraki ke ƙarƙashin mulkin Saddam Hussein, jam'iyyun adawa da dama na Kurdawan Iran suka kafa sansanoninsu a ƙasar Iraki. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata mota da safiyar wannan Laraba a kusa da birnin Sidon da ke kudancin Lebanon ya kashe mutane biyu, in ji ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta yi ikirarin kai wannan harin ne kan wani mamba na ƙungiyar Hezbollah da ke gwagwarmaya da makamai. Wannan harin ya zo ne bayan da rundunar sojin Lebanon ta sanar a farkon watan Janairu cewa ta kammala kwance ɗamarar yaƙin Hezbollah a yankin kudanci. Amma Isra'ila ta ce ƙoƙarin Lebanon na ƙarfafa gwiwa, amma bai wadatar ba. Duk da tsagaita buɗe wuta da ta kawo ƙarshen yaƙi da take da Hezbollah a watan Nuwamban 2024, rundunar sojin Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama akai-akai a yankunan Lebanon, tana mai ikirarin cewa kai harin kan ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran, wacce take zargi da sake ɗaura ɗamarar yaƙi. Shugaba Donald Trump na Amurka na shirin yin jawabi a babban taron tsara manufofin tattalin arziki na duniya da ke Davos a ƙasar Switzerland. Sannan zai yi amfani da wannan dama wajen ganawa da manyan jami'ai da shugabannin 'yan kasuwa. Kwana guda bayan da taron ya fuskanci kakkausar suka da barazanar ƙarin kuɗin haraji tsakanin Amurka da Turai sakamakon rikicin yankin Greenland na Denmark. Trump ya dage cewa matakin Amurka na karɓe ikon Greenland na da dangantaka da kare yankin daga Rasha da China. Sai dai shugabar hukumar gudanarwa ta ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta kira shirin Trump na sanya sabbin haraji kan ƙasashe takwas na Turai kan Greenland a matsayin kuskure saboda abokan hulɗa ne na dogon lokaci. Shi kuwa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce EU za ta mayar da martani mai ƙarfi kan matakin Amurka na ƙarin haraji. To ƙarshen zagayen farko Na cikakkun labaran duniyar kenan.
Wanda Muhammad Awal Balarabe ya fassara kuma ya karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za a ji cewa janyewar da ƙasashen Sahel suka yi daga ƙungiyar ECOWAS ta jawo hasara ta koma bayan cinikayya tsakanin Najeriya da kuma ƙasashen. Matakin shugaban Amurka Donald Trump na kafa majalisar samar da zaman lafiya a Gaza na ci gaba da jawo cece-kuce. To barin faro rahotannin daga tarayyar Najeriya, wato ko kuma tsakanin Najeriya da Najeriya, inda hukumomin Nijar da Najeriya suka dukufa wajen shawo kan matsalar ɗaruruwan 'yanci rani da 'yan gudun hijirar Najeriya da suka yi mafaka a birnin Yamai. A wani taro da hukumomin ƙasashen biyu suka gudanar tare da hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sun cimma matsayar kwashe 'yan gudun hijirar na Najeriya domin mai da su zuwa gida, da tare da ba da izinin zama ga waɗanda ke son ci gaba da zama a Nijar ɗin. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Malam Bakar Ya'u Sangare shi ne ya shirya wannan ganawa tsakaninsa da jakadan Najeriya a Nijar da hukumar haɗin gwiwar Nijar da Najeriya ta Joint Commission Nijar Najeriya da kuma hukumar OIM mai kula da harkokin bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Makasudin taron dai shine nazarin hanyoyin shawo kan matsalar da 'yanci rani da kuma 'yan gudun hijirar Najeriya a Nijar suka shiga tun bayan da hukumar ƙasar ta Nijar suka tashe su daga babban sansanin su da ke unguwar Sonisi ta birnin Yamai. Kuma a ƙarshen ganawa ministan harkokin wajen Nijar Malam Bakar Ya'u Sangare ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan wannan zama nasu da kuma matsayar da suka cimma.
Nous avons tous suivi sur les réseaux sociaux.
Ya ce mu duka mun ji ta hanyar shafukan sada zumunta da kuma waɗansu gidajen radiyo abubuwan da suka faru. Shi yasa muka ce yana da kyau mu gudanar da taro da 'yan uwanmu na Najeriya domin samar da mafita ga makomar waɗannan bayan Allah. Cikin ikon Allah tattaunawar tamu ta gudana a cikin tsanaki. Dama dai tuni ofishin jakadancin Najeriya a Nijar haɗin baki da hukumomin Nijar ya ɗauki matakin samarwa mutanen nasu da matsuguni na gari, inda kuma muka ɗauki mataki na yadda 'yan sandanmu za su kula da tsaron lafiyarsu. A share ɗaya kuma mun fara tattaunawa da hukumar OIM domin sauƙaƙa matakin kwashe waɗannan bayan Allah zuwa gida. Amma waɗanda ba sa son komawa gida a bisa waɗansu dalilai musamman na tsaro, za mu ƙididdige yawansu mu ga yadda haɗin gwiwa da ofishin jakadancin Najeriya a Nijar za mu samar musu da takardun damar zama a nan.
Les plus appropriés pour leur faciliter.
'Yan gudun hijira da 'yanci ranar Najeriya a birnin Yamai su 353 na ci gaba da zama a sabon matsugunin nasu da Najeriya ta samar musu a birnin na Yamai. Kuma wasu daga cikinsu sun bayyana gamsuwarsu da samun labarin shirin mayar da su a gida. Malam Abubakar Aliyu ɗan asalin jihar Sokoto na daga cikin masu irin wannan farin ciki.
Eh to alhamdulillah, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da hukumar Nijar da hukumar Najeriya. Yadda suka haɗa kai suka zo suka karrama mu, suka zauna suka tattauna kan matsalolin abin da yake faruwa, suka cimma matsaya. Mun samu kulawa hukumar Najeriya da Nijar, mun ƙara yadda cewa abu ne guda.
Sai dai Malam Muhammad Abdulrahman, ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar Najeriya a birnin Niamey, ya ce kafin a kai kwashe su zuwa gida akwai buƙatar samar musu da abinci a inda suke a yanzu.
Gaskiya mun ji daɗi kuma mun yi godiya da kwashe mu da za a mai da mu gida, amma gaskiya muna da matsala. Nan da aka ba mu guri ne gaskiya yayi mai kyau ne. To amma abin da muke buƙata a nan akwai rashin abinci. Kafin a kwashe mu nan da ko da kwana nawa ya rage, ai muka na buƙatar mu ci, mu sha, babu ruwan sha. 'Yan magunguna haka, musamman akwai sauro yana damun mu. Sannan kuma akwai waɗansu ma rigar su ɗaya komai nasu babu. Kenan muna buƙatar 'yan suturu haka da 'yan taimako dai haka ta mutanen mu na Najeriya da suke nan Nijar ya kamata su taimaka mana.
Tuni dai hukumar 'yan sanda ta birnin Yamai ta saki 'yan gudun hijirar Najeriya kusan guda 10 da aka kama a kwanakin baya. A yanda yanzu 'yan gudun hijirar hankalinsu ya karkata zuwa ga ganin ranar da hukumomin ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya da ma hukumar OIM za su fara jigilar su zuwa gida Najeriya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya wata ƙididdiga da mahukuntan ƙasar suka fitar ta ce janyewar ƙasashen Sahel daga ƙungiyar ci gaban ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi sanadiyar asarar ta kai kashi 13 cikin 100 na yawan cinikin tarayyar Najeriya da ƙasashen ECOWAS. Juyin mulkin ƙasashen ƙawancen Sahel ɗin guda uku ne dai rahoton ya ambato da raguwar cinikin da ka iya jawo ƙaruwar talauci a tsakanin al'umma. Wakilin Abuja Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Rahoton na hukumar haɓaka ciniki ta ƙasar da ya ce ciniki a tsakanin Najeriya da ƙasashen ECOWAS ya sauko daga dala Amurka miliyan 312 a shekara ta 2024 ya zuwa dala miliyan 272 a shekarar da ta shuɗe. Abin kuma da a cewa ta hukumar ke da ruwar tsaki da ficewa ta ƙasashen guda uku da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS. Buhari Abdullahi dai na sana'ar shigar da abinci zuwa ƙasar Nijar da Burkina.
Tun daga juyin mulki nan da aka yi, wallahi cinikin dai sai a hankali. Idan ka ga da a sati sai a yi mota 50, 40, 30, to wallahi yanzu ɗaya ma sai da ƙyar ake yin ta, ɗaya biyu sai ya gani. Kuma matsalar gaskiya ba daga yan Najeriya ba ne kayan zai tafi yadda ake so. To matsalar ma nan ka je ka tura kayan naka ya tafi Nijar ko Burkina Faso ne, yanda aka yi juyin mulkin nan wallahi sojin ba su san biya. Ka tura kayan ka daga baya soja ka ta fama da shi ya ba kuɗi, wallahi ba a sa. Shi ne babban damuwan da ake. Amma mu nan Najeriya dai lafiya ƙalau, ga kayan nan dai a gaban mu, sai dai ciniki da babu. Dama ƙarfin cinikin mu gaskiya wannan ƙasashen guda uku shine ƙarfin cinikin.
Faraka tsakanin ECOWAS ɗin da kila ma tasiri ga tattalin arzikin mazauna yankin na zuwa ne a lokacin da raguwa na ƙasashen duniya ke da neman hanya ta haɗewa wuri guda. Ko a makon nan da alga misali an rattaba hannu a tsakanin ƙasashen Turai da wasu ƙasashen kudancin Amurka da nufin inganta cinikin da ke da fuskantar barazana ta shugaban Amurka. Yushau Aliyu da ya ƙwararre ne a tattalin arziki da kuma ke faɗin ana iya bambanta batu na siyasa da kasuwa a ƙoƙarin cika buri.
Matsalar duk ba ta su waɗannan ƙasashe ne kawai ba, a matsalar namu ne, saboda ai mun sa hannu na yarjejeniyoyi na kasuwanci wanda har aka samar da fasfot wannan ECOWAS CEDEAO, wanda duk ɗan wannan yanki ya kamata ya tafiya kai. Har fa ƙasar China ta yi ƙoƙari ta kawo ma wannan yanki gudunmawan kuɗinta, amma ya zama na cewa kuɗin na China wanda za a yi kasuwanci da shi Afirka ta Yamma zai kasance a Najeriya ne. To kaga in muna da wannan haske, mu ne ya kamata mu sauƙa a wasu dokokin da muke fitarwa, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ci gaba da gina duka yankunan, saboda Najeriya ita ke da ƙarfin tattalin arziki da yawan mutane kashi 40% na ilahirin Afirka ta Yamma.
Shekaru 50 bayan kafa ECOWAS ɗin dai, har zuwa yanzu nan ciniki a tsakanin tarayyar Najeriya da ƙasashen yankin bai wuce kaso 4 a cikin 100 ba, sakamakon bambanci iri-iri walau cikin iyaye na giji ko kuma salo na mulkin al'ummar da ke ƙasashen yankin. Dr. Hamisu Ya'ude yana sharhi ga tattalin arziki da kuma ke faɗin ana shirin a kalli ƙaruwa ta talauci sakamakon rabuwar al'ummar yankin bisa batu na siyasar.
Zai haifar da rashin ci gaban tattalin arziki, zai kawo hauhawar farashin kaya, faɗuwan zuba hannun jari da 'yan kasuwa suke yi tsakanin waɗannan ƙasashe, kuma zai kawo wato ragowar kuɗin shiga da gwamnatoci suke samu da mutane kansu ma suke samu. Kuma a ƙarshen al'amari wannan buri da ake so na haɗin kai na tattalin arziki da ci gaban wato nahiyar mu ɗin shi ma zai raunana ƙwarai da gaske. To in ka haɗa wannan abubuwan gaba ɗaya za ka gani talauci ne zai ƙaru, rarrabe-rarrabe tsakanin 'yan waɗannan ƙasashe.
Can a cikin tarihi dai cinikin da ya faru daga babban hanyar ciniki ta Sahara shekaru aru-aru can baya na zama kafa ta arziki a tsakanin miliyan al'ummar yankin a lokaci mai nisa, kafin kikika ta siyasa ta ɗauki fasali iri-iri ta kuma ƙara jefa talauci a rayuwar al'umma. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ta masararo waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan. To da muka sake komawa Najeriya, a jihar Lagos, cibiyar kasuwancin Najeriya. An gudanar da taron bita ga kansilolin ƙananan hukumomi a faɗin jihar domin inganta harkokin mulki da samar da ci gaba mai ma'ana. Wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata bita aka gudanar ga sabbin kansiloli da aka zaɓa a cikin ƙananan hukumomi 57 domin sanin makamar aiki. Su dai waɗannan kansiloli sun tasamma 377 a faɗin jihar ta Legas. Waɗannan jami'an ƙananan hukumomin dai sun samu nasara ne a zaɓen da ya gabata na ranar Asabar a watan Yuli na shekara ta 2025, kimanin watanni 6 kenan da suka gabata. Taron bitar kuwa zai ɗauki kwanaki 3 ana yi da sunan farfado da ruhin mulki irin na dimokuraɗiyya, inda gwamna Babajide Sanwo-Olu ya gargaɗi 'yan majalisun na ƙananan hukumomin da cewa su yi hatara ta fannin ɗibar kuɗaɗen jama'a, wanda Mr. Olakunle Rotimi ya wakilta.
Effective local government governance requires transparency and accountability.
Mulki irin na ƙananan hukumomi na buƙatar gudanar da shi bisa sanya halin ya kamata, ba tare da rubda ciki da dukiyar jama'a ba, tare kuma da bin kwakwaf na yadda ƙananan hukumomi ke gudanar da ayyukan bisa manufa.
Mr. Olakunle Williams shine ya wakilci shugaban majalisa Mr. Obasa Mudassir a wannan taro.
The quality of your decision, your conduct, and your commitment.
Samar da bayanai masu inganci don ci gaban al'umma na ɗaya daga cikin hanyoyi da al'umma ka iya amincewa da ayyukan majalisun ƙananan hukumomi a jihar Legas baki ɗaya. Madan Susan Oluwa ta kasance babbar mai gabatar da jawabi kan ayyuka na majalisa, inda take cewa dole akwai ƙa'idoji da ake gindayawa domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
To guide them on administrative procedures in the local government.
Aikinmu ne mu sanar da 'yan majalisun hanyoyin gudanar da aiki irin na majalisa, musamman a ƙananan hukumomi, ta yin kasafin kuɗi da ire-iren waɗannan hanyoyi a mulki na ƙananan hukumomi a Legas. Bincike ya nuna cewa jihar Legas ba tun yau ba take gudanar da kasafin kuɗinta na ƙananan hukumomi domin yi wa al'umma aiki, inda wasu kuwa musamman a arewacin ƙasar ke lalube daga gwamnatin jiha. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Ta daga Najeriya sai kuma Gabas ta Tsakiya, inda matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na kafa majalisar samar da zaman lafiya a Gaza ke ci gaba da jawo takaddama. Wakilin birnin Alkahira Mahmud Yaya Azare ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun a makon da ya gabata ne dai, a ci gaba da aiwatar da mataki na biyu na yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza, shugaban na Amurka Donald Trump ya shelanta kafa kwamitin gudanarwa da zai tafiyar da lamuran yau da kullum na zirin na Gaza da ma sake gina shi. Kwamitin da ya ƙunshi ƙwararrun Falasɗinawa 'yan ba ruwanmu, gami da wasu ƙarin ƙwararru daga ƙetare, galibinsu daga ƙasar Amurka. A wannan makon kuma shugaban na Amurka ya ƙara da kafa majalisar zartarwa wacce za ta kasance ita ce ke da wuƙa da nama wajen tabbatar da zaman lafiya a zirin na Gaza da sake gina shi, majalisar da aka yi wa lakabi da Board of Peace, wato majalisar zaman lafiya. To sai dai irin faɗaɗa ikon da aka yi na aikin majalisar, yadda ba zai takaita ga zirin Gaza ba, zai ma kasance a dukkan faɗin duniya ne da ma duk inda ake rikici a cikinta, ya jawo takaddama tsakanin shugabannin wasu ƙasashe da ma masu fashin baki, yadda wasu ke fargabar cewa matakin wani yunkuri ne na yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya kishiya ko ma durƙusar da ita baki ɗaya da mai gurbinta da sabuwar majalisar. Amir Fahuri, masani kan diplomasiya da dokokin ƙasa da ƙasa ne, ya ce kwamitin zaman lafiya da shugaba Trump ɗin ke ƙoƙarin kafawa tamkar wani yunkuri ne na yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya juyin mulki.
الولايات المتحدة خلال الفترة الماضية قررت الانسحاب تقريبا من 66 منظمة.
Ya ce matakin da Amurka ta ɗauka a 'yan kwanakin nan na ficewa daga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya har guda 66 sharar fage ne na ƙoƙarin da shugaba Trump ɗin ke yi na karya lagon Majalisar Ɗinkin Duniya da ma mai gurbinta da wannan sabuwar majalisar da Amurkan za ta zama shugaba na dindindin a cikinta. Hakan kuma wani yunkuri ne na ƙarfafa babakeran da Amurka ke wa duniya, domin kowa ya san cewa yawan hawa kujerar naƙi da Amurka ke yi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya shine umar haba'isin na kasa taɓuka komai a cikinta, kuma aiwatar da ƙudurorin da majalisar ta amince da shi da jawo tseko wajen aiwatar da ayyukanta.
مكلفة، منظمات بطيئة، منظمات غير قادرة.
Tuni dai shugaba Trump ɗin ya gayyaci shugabanni kimanin ƙasashe 60 na duniya, cikinsu har da shugabanni biyar na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da shugabanni da sarakunan manyan ƙasashen Larabawa da ma ƙasar Turkiya. Sai dai shugaba Trump ɗin ya ginda sharaɗin cewa sai ƙasa ta biya zunzurutun kuɗi dala biliyan 1 na ƙadan kafin ta zama cikakkiyar memba a majalisar, matakin da wasu masharhanta ke ɗauka a matsayin wani.